الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, manyan shugabanninmu, a iyaye, musamman mai girma dagacin wannan unguwa ta unguwar Dawaki, kuma mai masaukin baki wanda ya maraba da baki, bakin shi bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da babban malaminmu Maulana Sheikh Muhammadu Mai Kasuwa da Sheikh Muhammadu Khair da sauran dai manyan shugabanni da muke zaune da su a nan, da waɗanda suka shirya wannan maulidi, da kuma babanmu liman wanda yanayi na jiki ya sanya bai kasance tare da mu ba shakhsiyan, amma ruhin shi yana tare da mu. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara masa lafiya da mu gabaki ɗaya da dukkan mahalarta, baƙin manzan Allah, masoyan manzan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu gode wa Allah da ya arzuta mu da zamowa cikin al'ummar Annabi Muhammadu, kuma waɗanda suke ba da lokacinsu domin su ji labarin manzan Allah. Ina yawan faɗa, duk wanda ka ga a filin maulidi fa, kar ka ɗauka ya zo filin maulidi ne don a faɗa masa abin da bai sani ba. A'a, ba shi ne alhadaful asasi na zuwa maulidi ba. Hadafi mafi girma na zuwa maulidi shine soyayyar manzan Allah. Tunda kana son Annabi Muhammadu, sai ka ji wani wuri da idan an zauna labarin shi za a yi ta yi, to za ka ji kana son zuwa. Domin man ahabba shay'an akthara min dhikrihi, duk wanda ya so abu to zai yawaita ambatan shi. To yawaita ambatan Annabi da yake a wuraren maulidai shi ya sanya masoya ba sa gajiya suna ta amsa gayyar maulidi. Allah kaɗai ya san a duk shekara maulidi nawa ire-iren mutanen da Allah ya sa suke cikin layin da Allah ya arzuta mu muka zamo a ciki. To Allah kaɗai ya san duk shekara maulidi nawa muke zuwa. Bara mun jejje, bara wancan mun jejje, bana ma gashi muna ta zuwa, kuma muna ta addu'a Allah ya tsawaita mana rayuwa, baɗi ma mu yi ta zuwa. Nuna murna da samuwar manzon Allah. Mun gani dai har kafirai, kafiri, original kafiri ya yi murna da zuwa manzan Allah. Amma Allah ya yi masa tagomashi da sassautawar azaba a irin wannan ranar. Tare da cewa fa kafiri ne da nassin Alƙur'ani. Ina yawan faɗa cewa cikin Alƙur'ani tun daga Bakara hannasi, abin da aka saba faɗa, ko kace tun daga Fatiha hannasi, duk kafirin da kaji Alƙur'ani ya faɗa ya kama sunan shi, to kafirin wani annabi ne. Amma kafiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin shi mutum da ya tak Allah ya faɗa shine Abu Lahab. Shin girman kafircin shi ya kai girma da Allah ya faɗe shi, ya tsine mar, ya la'ance shi, ya tabar da shi, sai cewa ya to duk wanda ya ji ciwon abin da nawa Abu Lahab to shi ma ya shiga ciki. Dan lokacin da aka yi abin aka ce tabbat yada abi lahabin wa tabba Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab. Iya abinda aka saukar a ayoyin da fari kenan, aya uku. Matar shi Ummu Jamilin, amma Alqadi Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki idan ya zo ba da labarin ta sai ce mata Ummu Qabihin, matar Abu Jahal, Abu Lahabi. Da ta ji ayoyin da aka saukar wa Annabi Muhammad sai ta ji ciwo, wai an taba mata miji, ita ga mai miji. Ta zo tana faɗa, ku nuna mun Muhammadu shine yake zagin mijina. Sai na Abubakar ya ce muna tare da manzan Allah ta zo, amma tambaya ta take, Abubakar ina abokin kan nan, na ji an ce yana zagin mijina. Ta ce a sai na Abubakar ce kuma ga ni ga manzan Allah ba ta gan shi ba. Ta yi zage-zagenta ta koma. Tana koma sai Jibril ya zo wajen manzan Allah ce ya Rasulullahi ga ƙarin ayoyi, ka ƙara akan su tabbace daɗin nan. Wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min masad. Wato ana so a ce maka da Allah ya la'ance shi, sai zo duk wanda ya yi kishin shi ya ji zafi dan Allah an ce shi, to shi ma an hada da shi cikin la'anar. Amma sai ga hadisi a Bukhari ana cewa wani daga cikin yan uwan shi, ina zato al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi ya faɗa a sharhin shi yace wannan dan uwan nashi da ake magana shine Sayyidina Al-Abbas. Yayi mafarkin Abu Lahabin a wuta, yake tambayar shi ya ka samu lahira, sai ce na samu lahira ba daɗi, cikin azaba kullum, amma duk ranar Litinin Allah tabaraka wa ta'ala yakan cire ni daga azaba ya sassauta mini, ya kuma ban dama in samu abin da zan sha daga yatsa ta sabaha. Me yayi? Abin da fa yayi shine ranar Litinin da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da asuba, sai da Suwaibatul Aslamiyya, kuyangar Abu Lahab ce, ta yi da sauri ta je ta samu Abu Lahabi, take gaya masa ina yi maka bushara, matar ɗan uwanka ta haihu ɗa namiji. Ya ji daɗi a wannan daren, wannan daren kawai ya ji daɗi an haifi manzo Allah. Shi bai ma san Annabi Muhammad aka haifa ba, kawai dai ya san an haifa masa ɗan zumu. Sai ce to ke ma dalilin bisharar nan bari in muke bishara, ki tafi na yin taki. Wannan abun rana ɗaya fa yayi shi, yan uwa musulmi, yayi murna da Annabi Muhammad, bai ma san shine Annabi Muhammad ba, amma Allah ya sajjala masa wannan a diwanin shi, ya kyautata masa sakamakon shi, ya zama da duk ranar Litinin Allah baya masa azaba. To irin wannan murnar da manzon Allah, ka kaddara yau Allah zai mana yadda yawa Abu Lahabi. To yau gashi ranar Alhamis muna maulidi, ma'anan shi fa ranar Alhamis din lahira Allah ba zai mana azaba ba. Idan gobe Juma'a ko kuma wata Juma'a daga cikin ranaku mun taɓa zaman maulidi, ma'anan shi fa Juma'a lahira ba za mana azaba ba. Haka idan Asabar, haka idan Lahadi, haka idan Litinin, haka idan Talata, haka idan Laraba. Ma'anan shi da za ka tsaya ka yi lissafi a kowace rana da ka taɓa zuwa maulidi sai ka rubuta. Idan ka ji a rayuwanka a kowace rana cikin ranakun sati ka taɓa zuwa maulidi, ma'anan shi wanda Allah zai maka yadda yawa Abu Lahabi, to babu ranar da za a ma azaba, saboda ka yi murna da Annabi Muhammadu a kowace rana. Tare da haka mu ba murnar rana ɗaya muke da Annabi Muhammadu ba, kullum cikin murna muke. Kuma mu ba kafirai ba ne, kullum mu musulmai ne masu maimaita la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kuma mu muna cikin mutanen da muka yadda cewa ayyukanmu ba za su tseratar da mu ba. Me zai tseratar da mu? Rahamar Annabi Muhammadu. Shi ko wannan hadisi ne ingantacce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yace lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna. Babu wani abadan waninku ba zai taɓa yi wa aikin shi ya shigar da shi aljanna ba. Ma'ana babu mutum ɗaya da aikin shi zai kai shi aljanna, babu. Sai wani sahabi ya tambaya ce walau anta ya Rasulullah, ko kai ma aikinka ba zai shigar da kai aljanna ba? Annabi Muhammad ce na'am walau ana, Illa an yatagammadani Allah bi rahmatihi. Ko ni aiki na ba zai shigar da ni aljanna ba, sai dai in Allah ya lulluɓe ni da rahmashi. Ma'ana ni manzo Allah yake son nuna mana, duk wanda kaga ya tsira a ranar lahira, Allah ya lulluɓe shi da rahama ne ba dan aikin shi ba. To wane ne rahamar Allah? Annabi Muhammad. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammadu shine rahama ga dukkan talikai. Alqur'ani bai ce mana wa ma arsalnaka illa rahmatan lil mu'minina ba, bai kuma ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil muslimina ba, sai ce illa rahmatan lil alamin. Anan in an ce alam, kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba alam ne. Haka a nan Alqur'ani da ya tabbatar mana manzo Allah rahaman talikai ne, a cikin talikan har kafirai. Manzo Allah rahama ne har kafirai. Domin duk mutumin da ya zo duniya ya samu ɗan space ɗin da zai iya rayuwa, to ya samu rahamar manzo Allah fa. Ya samu iskar da zai shaƙa, ya samu rahamar manzan Allah. Ya samu abin da zai ci, ya samu rahamar manzan Allah. Ya samu inda zai ilwanta, ya samu rahamar manzan Allah. Ya samu abin da zai suturce al'auran shi, ya samu rahamar manzan Allah. Balle a ƙara masa da lafiya, balle a ƙara masa da 'ya'ya, balle a ƙara masa da nutsuwa, balle a ƙara masa da dukiya. Duk wannan gaba ɗaya ba komai sunan shi ba sai rahamar Allah, shine Annabi Muhammad. Duk wanda kaga ya samu wani abu, to ya samu ne dalilin Annabi Muhammadu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allahu huwal mu'ti wa al-qasim. Allah shi yake bayarwa, duk abin da Allah ke ba da shi ni nake rabawa. Duk abin da Allah ke ba da shi ni nake rabawa. Shi yasa zaka ga Annabi alaihi salatu wasalam ya zauna yana rabo. Wani lokaci ya raba kayan duniya, wani lokaci ya raba kayan lahira, wani lokaci ya ba da lafiya, ya biyan buƙata komai da ka sani, abin da duk Allah ne mai ba da shi, in ka zo hannun manzo Allah za ka samu. Ƙarshe dai mu kalli gafara. Allah bai ce cikin sunayen manzo Allah akwai algafuru ba. Ka san Allah ya ara wa Annabi Muhammadu sunaye. Daga ciki Ar-Rahim, Ar-Ra'uf, ko inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Kaga ra'ufur rahim a nan Allahu ne, amma manzo Allah ba sai gashi bil mu'minina ra'ufur rahim. To amma duk girman gafara da muka san cewa ba mai gafarta zunubi sai Allah, sai muka ji Allah ya ce to har gafara in kana so ka zo wurin Annabi Muhammadu. Kuma ko me kai, duk abin da kai, in ka tsaya daga inda kake ka nemi gafara, kana babin zato, kana bainal khawfi war raja, an maka ko ba a maka ba, baka da tabbas. Amma da za ka zo wurin Annabi Muhammadu sai ce na sa baki, to wannan ka fita daga zato ka koma yaƙini, wallahi Allah ya gafarta. Wala wannahum yazlamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. To gafara ko kenan, zaka iske manzo Allah yana rabon gafara kenan. Ma'anar shi in kana son gafaran Allah bisa yaƙini, bisa tabbacin ka samu, ka zo wurin Annabi Muhammadu. Kuma yawa musulmi, wannan zuwa wurin manzo Allah neman gafara ɗin nan ba ana nufin yana lokacin rayuwar shi kawai ba, lokacin da in ka zo Makka ko Madina zaka iske shi ba, haka ake nufi ba. Domin Annabi Muhammadu ai ba na su Sayyidina Abubakar ba ne shi kadai, ba na su Sayyidina Umar ba ne su kadai, har mu Annabi Muhammadu namu ne. Shi ya sanya ma wata rana ya faɗa musu bayan su yana da wasu masoya ba su zo wannan, sai nan gaba za su zo. Yake gaya musu yana tuna waɗannan masoyan. Suka ce ai mu ne masoyan ka ce a ku sunan ku sahabbai na. Masoya na suna can za su zo baya. Yawaddu ahaduhum law ra'ani bi malihi wa ahlihi. Suna kan manzo Allah suna har yau har gobe har jibi. Idan kana neman gafara ka bi ta hannun Annabi Muhammadu, kana zuwa zaka samu. Wata rana zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna yana rabon aljanna. Ya zauna yana rabon aljanna. Kaga ya ɗauka ya ba Sayyiduna Abubakar, ya ba Sayyiduna Umar, Ya ba Sayyidina Uthman, ya ba Sayyidina Ali, wannan al'ashar mubasharuna bil janna su wanda Shehu radiyallahu anhu ya haɗe mana su a cikin baiti ɗaya na diwani, ko bayan Abubakar da Umar da Usman da Ali, sauran guda shiddan duka Shehu Ibrahim ya haɗe mana su a cikin diwani. Ya ce wa Talhatu Sa'adun wa Zubairu Sa'iduhum wa Amir wal Aufi Zainu Mala'i. Wato Talhatu ibn Ubaidillah shine Talha, Sa'ad shine Sa'adu bin Ubada, ba Sa'adu bin Ubada, Sa'adu bin Abi Jarrah ko abu a menene Sa'ad wa Talhatu Sa'adun, wane ne Sa'ad ɗin nan? Sa'ad ibn Abi Waqqas, irmi ya Sa'ad fadaka abi wa ummi. Wa Zubair, Zubair ibn Awwam, Sa'iduhum Sa'id ibn Zaid, wa Amir shine Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, wal Aufi shine Abdurrahman ibn Auf. Waɗannan haka manzo Allah ya ɗauka ya ba su har ana haddacewa al'asharatul mubashsharuna bil janna. Amma bayan su ma manzo Allah yayi ta ba da aljanna ba iyaka. Har akwai wani hadimin shi da yake masa hidima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salni utika. Yau annabi ya buɗe masa ya ce duk abin da kake roƙo kake so ka tambaye ni, ni zan baka. Kaga nan masu da'awan cewa ba a tambayan kowa, ba a roƙon kowa sai Allah. In ka yi magana sai annabi ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas ko ya gulam idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ai annabi ne ya ce duk abin da zaka roƙa ka roƙi Allah. Yau kuma ga annabin nan da ya gaya wa Abdullahi waccan maganar shine kuma ya dawo yana gaya ma halimin shi salni utika, zo roƙanni duk abin da kake so, ni kuma zan baka. To wanda ya kasa hada waɗancan nusus ɗin guda biyu da iza sa'alta fas'alillah wa iza sa'alta fasta'in billah da salni utika, ai bai san annabi Muhammadu ba ne. Ai in ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai istigrabin kauli ne cikin guda biyun ba. Iza sa'alta fas'alillah, to ai shi manzo Allah kayan shi nake ba da ko kayan Allah? Kayan Allah ke bayarwa. Saboda haka idan ka samu, duk in ka samu Allah ne ya baka, annabi ya baka. In ka samu daga hannun annabi, Allah ya bayar. In ka samu daga hannun Allah, annabi ya bayar. Saboda duk maganar nan abu ɗaya ke yi. Da ya ce wa sahabin nan tambayan ni in baka, me ya tambayi manzo Allah? Ya ce as'aluka murafaqataka fil janna. Abinda nake roƙonka ya Rasulullah ba wai aljanna kawai kadai ba. Mu ji kalmar, ba wai ya ce ba, bai ce as'aluka aljannata ba, sai ce as'aluka murafaqataka fil janna. Ina so aljannan ma irin wadda kake ciki, a wadda kake ciki din ma ga ni ga ka, ina sai ya zama makocinka aljanna. Kullun ya zama muna tare yadda suke tare a duniyan nan, ya ce shi nake so. Ka ji soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inni ala nafsika bi kasarati sujud. Shikenan to na ji, amma ina so ka taya ni da yawan sujada. Wannan kamar fa hadisin yana so ce masa, ya ce maka annabi ya riga ya bashi wannan sujada, sujud shukur ne kawai ai. Kai sujada ka gode wa Allah, abin da kake son da ka riga ka samu, ka je kawai kai ta godiyan Allah. Shine abin da wannan sujadar nan sujudu shukuri ita ce wadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana tsayuwa yana sallah har kafafuwan shi suna kumbura, sai ya ɗauke kafa ɗaya don ta huta, ya tsayu akan ɗaya, in ta huta sai ya aje ta, sai ya sake ɗauke ɗayan. Sai da Aisha cikin dare ta tashi ta ga yanayin manzan Allah, kafafuwan shi duk sun kumbure yana ta sallah. Ta ce hawa ya Rasulullah, a zauna a huta mana. Kai ne fa Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mahallu shahid, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Tace ya Rasulullah, Allah fa ya riga ya gama maka komai, ba wani abu da ya rage wanda Allah zai tambaye ka akai. Kad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ghafara laka Allahu ma ta'akhkhara min dhanbika in kana laka dhanbun kenan. Bi manzo Allah ya ce mata, ya ce Aisha, duk abin da kika faɗa haka ne. Ni da mun ba ina yi ba ne wai dan Allah ya gafarta zunubai, ai an riga ma inda akwai an gafarta balle babu. Malamai suna cewa daga cikin su Shehu radiyallahu anhu ya faɗi wannan cikin tafsirin Shafi'i da tafsir, yake cewa inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yace ba zunubin manzon Allah ake magana ba, dan shi baya da zunubi. Nabiyyun karimun ma asaqatu rabbahu. Shi annabi Muhammad Bai taɓa saba ma ubangiji shi ba asalan. Saboda haka dala idan ka ce an yafe, wai an yi laifi kenan fa. Sai a ce je kana yafe. Kai ka taɓa jin wanda bai yi laifi ba ce masa an yafe? Ce to me ake nufi da ya gafir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika? Sai Shibra ya ce ma taqaddama min dhanbi ummatika wa ma ta'akhkhara min dhanbi ummatika. Zunubin da al'ummanka suka aikata wanda ya gabata an yafe saboda kai, wanda za su aikata ma an yafe saboda kai. Da kuma na ba garibin sha'ani ba ne. Kai ka taɓa ganin al'umma marhuma, al'ummar da qalamul qudrati ya tashi yana rubuta labarin al'ummati, duk al'ummar da zai faɗa zai faɗi cewa al'ummar annabi wane, Allah zai aiko musu annabi, idan sun gaskata wannan annabin Allah zai sanya su aljanna, idan sun kafirce ma wannan annabin sun karyata shi Allah zai musu azaba. Amma da ya zo zai rubuta akan al'ummar manzon Allah ta bayani, al'ummar annabi Muhammad kaza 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 kaza, idan sun bi shi Allah zai musu azaba, in sun bi shi Allah zai musu rahama, in sun kafirce masa ko sun saba masa zai ce Allah zai musu azaba. Sai Allah ya ce ta'addab ya qalam, kai ladabi, yau kana magana ne akan wata al'umma special one, ba irin waɗancan ba ne fa, wannan na musamman ne, akan su ina iya karya ka'ida. Ka'idar shine in an bi ni in yi rahama, in an saba in yi azaba, amma in aka zo kan al'ummar manzo Allah annabi Muhammadu zan canza ne. Alƙalami ce to me zan rubuta? Yace ka rubuta ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafurun. Ita wannan al'ummar da kake ba da labari sunanta al'umma mai yawan zunubi, amma ubangijin da take wa zunubi sunan shi ubangiji mai yawan gafara. Kai da jin wannan ka gane mutabakar da ke ciki ko? Su su yi zunubi saboda shi ne aikin su, shi ko ya gafara saboda shi ne aikin shi. Aikin al'ummar zunubi, aikin ubangijin su gafara. To da Allah wanne za a fasa? Su ne za su fasa zunubin ko kuma shi zai fasa gafarar? To yanzu me kake gani? Ai ga hadisi ma a Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wa la jaa bi qaumin akharin yudhnibuna wa yastaghfiruna Allah fa yaghfir lahum. Annabi ce ga kuran, wallahi da za ku daina zunubi gaba da Allah ma zai tafiyar da ku, baya bukatun ku. Ya zo da wasu waɗanda za su riƙa yin zunubi suna neman tuba sai gafarta musu, saboda ai al'ummar tajallin gafara aka yi mata, in ba a zunubi tajallin zai amfani. An tanadi gafara ba zunubi. To ne ya ce al'ummar Annabi Muhammad. Da me aka samu wannan? Da albarkar Annabi Muhammad. Saboda sai da Aisha ta faɗa masa liya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ta'akhkhara, dan me ba za ka zauna ka huta ba? Sai ce mata ya Aisha, awala akunu abdan shakura? Shin ba zan zama bawa mai yawan bautawa, mai yawan godiyan ubangiji ba? Da haka shi duk abin da yake yi godiya ne. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli sayyidina Abubakar, ya ce masa Abubakar ya ce na, ya ce na baka aljanna. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, kana nufin abin da nake aikatawa in linka kenan? Ka ji tunanin sahabbai. Yanzu da ni ne da kai aka ce ai an ba mu aljanna, da ba duk fafutukar da muke kila ita muke nema. To sai aka ce an ba mu. Aha, ba malam wa zai kuma ƙara tsayawa kawai sallah in an samu iko da dan buga ba, tunda an san ba wani amfani. Duk inda haka kuma wani abu da zuciya take sha'awa kawai za a fada ba kaidi, abin da ake neman aljanna ce an riga an samu ko? To amma sai na Bakar ba haka yi ba. Sai ce ya Rasulullahi kenan duk abin da nake in ƙara maimaitawa. Ce saboda a baya in ina yi ne saboda ina neman makoma, yanzu an riga an bani, yanzu sai in yi ababin godiya kuma. So da wancan sahabin da aka ce inni ala nafsika bi kasarati sujudi, ana nufin ka yi sujjada kawai a babin godiya, amma abin da ka roƙa ka roƙi mai badawa ne, Annabi Muhammad. Da aka riƙa ba da, ya riƙa yake ba da aljanna a zamanin shi, kuma har yanzu bai daina ba da aljanna ba. Domin lokacin da ya riƙa bayar da aljanna a zamanin shi, kirawa ne ce ya bashi, ya kirawa ne ce ya bashi, mu da ba mu zo ba, an bar mu kenan? Ba bar mu ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a'aje mana wasu abubuwa waɗanda ko yanzu, wato kamar a ce misali mutum ne ya zo yana rarrabawa kyauta, amma shi lokacin da zai wuce daga wannan wurin yayi, to amma ya san kuma bayan ya tafi ma ko wasu za su zo, shikenan sai zo sai duba wasu wurare sai a aje irin wannan kyautar, sai ce to Abin da ya rage dai ga wani nan, ga wani can, ga wani can, dala duk wanda ya zo bayana in yana so ya je can ya ɗauka. An fahimta? To shine ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje mana, waɗanda yake nufin kyautan aljanna ce tunda ba mu zo ba, kuma mu ma al'umma shi ne, kuma mu ma yana ji da mu, bari ya aje mana su a ma'ajiya, in kana so ka je ka ɗauka. Yanzu misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa salati 1000, ka faɗa da ka faɗa za su shiga da annabi aljanna. Man salla alayhi alfan zahamat katifu katifi ala babil janna. Haka ne ma'anan shi fa, in yanzu kai ma kake so ka shiga aljanna, irin aljannar da ga kafaɗar ka ga ta annabi Muhammad, yanzu nan ka tashi daga maulidin nan zaka iya samu. Salati 1000 ne zaka yi. Salatin nan fa ko sallallahu alaihi wasallam ka riƙa cewa salati ne, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Da Allah in irin wannan ne minti nawa zaka yi 1000? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Shi ma yayi salati ne, ba dole sai alfati lima guri gaba. Duk nau'in salatin da ka iya in ka yi guda 1000, manzo Allah ce aljannan ma ni da kai za mu shiga, ba zuwa za kai ka jira ni ba ko kuma in yi gaba ka zo daga baya, tare za mu shiga. Da Allah bai yi kyautan aljanna ga kowa ba, sai dai wanda baya so. Yace idan ka ji mai kiran sallah ladan yana kiran sallah, idan ya ƙare sai ka yi roƙa wa annabi Muhammad wasila. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wa tamma wa salatu al-qa'ima ati sayyidana Muhammadan al-wasilata wal fadila wad darajata ar-rafi'a wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. Manzo Allah ce da ka faɗi wannan bayan kiran sallah, wajabat laka shafa'atu rasulillah. Ceton annabi Muhammadu ya wajaba a kanka. Shi ko ceto ɗin nan daman ya riga ya faɗa, ya ce ceton nan kowa zai same shi, sai dai wanda ya karyata. Shafa'ati haqqun, shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, faman ankaraha falaysa min ahliha. Yace ceto na ranar lahira fa gaske ne. Duk wanda yayi inkari ya ji a ran shi kai wannan magana wai da gaske ne kuwa, annabi shi to ba ciki. Wannan abin zai burge ka da hadisin nan, in ka shiga masallacin manzan Allah yau ɗin nan, kana tafiya daga Babu Salam ka kusa daidai inda almuwajaha sharifa take, inda raudan annabi ke kwance, da ka daga idan ka jikin wannan rubuce-rubucen da ake yi, zaka ga wannan hadisin shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman ankaraha falaysa min ahliha, tana nan a masallacin manzo Allah kusa da shi a rubuce. Ceto kenan, mu mun yi imani da ceto annabi Muhammad. Kaga biyu, ya sanya maka a salati in kana so aljanna, ya sanya maka a bayan addu'a bayan kiran sallah in kana so. Bai ji a nan ba, ya ƙaro ya ce da Allah zai baka ‘ya'ya ɗaya ka haife shi bai girma ba sai ya mutu, na biyu ma ka haife shi bai girma ba sai ya mutu, aƙalla biyu. Waɗannan biyun kawai idan aka je lahira suna yaran nan, sai Allah ya tashe su sai ce ku tafi aljanna. Sai ce haba Allah, ina baba? Ai in ka ga mun shiga aljanna ga mu gashi. Sai su riƙo rigar iyayen, sai su ce tare za mu shiga. Sai Allah ce a bar su su wuce tare. Kaga a cikin ƴaƴanka ma Allah ya aje maka aljanna, manzo Allah ya maka tanadin wannan. Idan uba ya zama salihi nagari nagartacce, idan ya mutu ya je lahira aka kai shi aljanna, da ya duba bai ga 'ya'yan shi ba sai ce ya ubangiji na 'ya'yana suwa ne? Sai ai ba su yi irin aiki irin na kauce. To Allah ai kai ka ce mana duk ɗan aljanna abin da duk yake so za a masa, kuma ba za a bar shi da bakin ciki da damuwa ba. Allah ce kamar wannan na riga na faɗa. Ce to ya ubangiji wani farin ciki gare ni damuwa, 'ya'yana ba sa inda nake. Sai Allah ce a kwaso su a kawo. Sai ce ina iyayen shi? In an ce su ma ba su yi aiki irin naka ba, ce a ɗauki ya faɗi irin wannan, sai a ɗauko su a kawo. Ina matan shi? Su ma a ɗauko su a kawo. Kaga a cikin iyaye da ƴan uwa da ƴaƴa, manzon Allah ya aje maka aljanna zaka samu. Haka ya riƙa rabawa fa, basu tabbas ya riƙa yi wuri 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 sai a aje maka, sai dai baka sani ba. Ya zo cikin alqur'ani, ya kalli alqur'anin gaba ɗaya, ya ce alqur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceto ga wanda ya haddace shi. Kai da ya ga ba kowa zai haddace qur'ani ba, sai ce suratul baqara kawai in ka haddace Shikenan ka samu ceto. Ma'ana an baka, an maka ajiyar aljanna a suratul Baqara, sai in baka so, in kana so je haddace ta. A suratul Ali Imran an baka, an aje maka aljanna. Manzo Allah ce ita ma wanda ya haddace ta za ta zo ranar alkiyama tana mai ceton mai haddace ta. Sannan kai da fa kyautan ta yi yawa, ta yi yawa, ka san me annabi ya ce da ƙarshe? Cai kai masu aikata manyan zunubi ma na musu alƙawarin aljanna. Ka ji fa, masu aikata manyan zunubi. Abun mamaki, tun ana maganan ayyukan lada, in kai aikin lada kaza aljanna, in kai ƙarshe ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati. Ceto na ma akwai wadda ceton da na aje musamman masu kaba'ira na tandarwa daga al'ummata, masu manyan zunubai. Shi yasa wata rana ya kalli sahabi Abu Zarri yake cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah zai zama ya shiga aljanna kawai. Sai na Abu Zarri ya ce wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah, mutumin nan ko da yayi zina yayi sata dan aljanna ne? Manzo Allah ce wa in zana wa in sarqa, ai ko ya zina yayi sata sai ya shiga aljanna. Ce ya Rasulullah, wa in zana wa in sarqa, ko yayi zina yayi sata zai shiga? Ce ko ya da ya faɗa sau uku sai manzo Allah ce wa in zana wa in sarqa ala ragami an fi Abi Zarri. Yace kai wallahi mutumin nan fa zai shiga aljanna ko Abu Zarri yana so ko baya so. Ka ji fa yadda ake rabon aljanna. Wa in zana wa in saraka ala ragami an fi Abi Zarri, shi yana ganin girman zina, yana ganin girman sata. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'u lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Kaga wannan magana mai girma, shi yasa ya ce wa in zana, annabi ce wa in zana wa in saraka, ce wa in saraka ala ragmi an fi zarri, ko kana so ko baka so, in dai musulmi ne al'umma ta sai shiga aljanna. Amma kar a buɗe ƙofar nan kuma wani ce a to ai kaga harka ta buɗe kuma daga nan sai in je in ɗauke wayan mutane. Eh, za a dan biya da mutum a dan caskala shi a wuce sannan a wuce aljannar. Eh, dan kar mutum ya ce to a za a shiga aljanna bisa alƙawarin manzo Allah, amma dai akwai dan inda za a dan ratsi a dan gyara mutum tukunna, dan saita shi, a dan fidda haƙƙin mutane, sai a ce to ko bismillah. Shine abin da ake nufi. Dan kar mutane su ce to ai wannan hadisi yayi daɗi a irin wannan yanayi, kaga daga wurin maulidin nan ai sai sharholiya. A kar ai wannan. So da kar umar musulmi, idan ba mu gode wa Allah da samuwar manzon Allah ba, mu zabi. So da ya wajaba mu ƙara gode wa Allah, mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin komai, mu yi koyi da shi cikin rayuwar shi duka. Dama Allah ya aiko mana shi ne don mu yi koyi da rayuwar manzon Allah. Kuma al'ummar musulmi muna yawan faɗa a koyaushe, duk in ka ga al'umma ta taɓarɓare, shin tarbiyya ce ta taɓarɓare, zamantakewa ce ta lalace, talauci ne yayi wa al'umma yawa, rashin zaman lafiya ne, taɓarɓarewar tsaro, jahilci, duk gaba ɗaya zaka iske koyarwar Annabi Muhammadu aka aje gefe, aka ɗauko wata saƙafa aka kawo, shikenan sai ta zama musiba, sai ta da al'umma baya. Amma in dai za a yi koyi da Annabi Muhammadu, ba za a ƙara talauci ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina, duk wani abu da ake cewa bi'a sayyi'a, to Madina tana da wannan. Talauci na abinci, talauci na kuɗi, harkan kasuwa, kai har talaucin ruwan sha mutanen Madina suna da shi. Ruwan da za a sha, kai iskar da za a shaƙa a Madina akwai talaucinta. Saboda lokacin da mutane sahabbai suka riƙa zuwa Madina, saboda yanayin rashin kyawun waiza kawai, ba baƙon muhajirin da ya zo bai yi zazzaɓi da rashin lafiya ba. Amma da manzo Allah ya shigo ya ci gaba da gyarawa, ya ci gaba da gyarawa, ka je ka ga Madina yanzu yadda take. To ba yanzu ba, tun kan manzon Allah ya bar duniya cikin shekara 10 sai da ya seta Madina tas. Duk wani abu da sunan shi matsala sai ta bar Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya iske Madina Ausu da Khazraj su ne ‘yan asalin gari, duk wanda ba su ba Madina bako ne. Amma ‘yan asalin garin nan cikinsu ɗaya, amma rigima ta ɓarke tsakaninsu kafin zuwa manzo Allah shekara 120 suna yaƙi. 120 gaba ce.
Wani zai ce ya ake yaƙin shekara 120? Sai a ce yadda ake yaƙin shekara 120 a irin wancan lokutan shine idan aka zo misali an zo an yi yaƙi, ƙarfi ya kusa ƙarewa, sai shugabannin wannan ƙungiya na wannan ƙabila da na wannan ƙabila su to a zo a yi sulhu. Yaƙin nan dai har yanzu ba a ida ba, to amma yanzu kaga duk an kashe mana mazaje, yanzu an shiga yanayi, mu ba da hutu na shekara ɗaya misali, ko na shekara 2, ko na wata kaza, a je a ƙara shiri sai a zo a sake gwabzawa. Haka ake yi. Duk wanda zai mutu to zai gaya wa 'ya'yan shi, kar ku ba mu kunya, ko da wasa kar ku yi sulhu da suwani, in kuka yi sulhu da suwani ba mu yafe muku ba, haka zai mutu. Da haka suka gadar da wannan musibar shekara 120. Manzo Allah yana zuwa kai tun daga lokacin da ya fara aiko Mus'ab bin Umair, bayan an yi bai'atul Aqaba, ya aika Mus'ab bin Umair ya ce ya je ya ci gaba da karantar da musulmi, yana da'awa. Kafin manzon Allah ya zo ma har sun fara zaman lafiya. Manzon Allah da ya zo maganan yaƙi babu. In kaga yaƙi yanzu a Madina ba na Ausu da Khazraj ba ne, kafirai ne suka biyo manzon Allah Madina, suke so sai sun ga bayan addinin musulunci. Shi ma da aka yi haka shekara ɗaya aka yi Badar biyu, wato in nace shekara ɗaya da zuwan annabi Madina shine ake cewa a shekara ta biyu bayan hijira aka yi yaƙin Badar. Shekara ta uku, wato bayan manzo Allah ya shekara 2 a Madina kenan, an shiga shekara ta uku bayan hijira aka yi yaƙin Uhud. Haka dai aka yi, da aka zo shekara ta biyar, ma'ana bayan zaman manzo Allah da shekara 4 a Madina, shine aka yi Gazawatul Ahzab. Da aka yi Gazawatul Ahzab aka kare, shine ake cewa Gazawatul Khandaq har wa yau. Suna ɗaya, suna biyu gare shi, shine Gazawatul Ahzab, shine Gazawatul Khandaq. Da aka yi aka kare, manzo Allah ce to daga yau wani kafiri ya wanke kafa ce ya taho Madina yaƙi, an gama har abada. Yau in ka ga ɗan Madina yaƙi sai dai shi ya bushi iska ya je. Kuma ka san daman shi a yaƙi duk lokacin da kaga ana zo maka yaƙi har gida dai ka kai. In ƙarfinka ya kai ba wanda ya sai ka maka yaƙi gida, sai dai kai ka shirya ka je. Saboda da aka shekara 4 annabi ce to maganan fa a kawo Madina yaƙi ya wuce. Kaga ma'anan shi annabi ya saita zaman lafiyar Madina. Yau garin Madina ya zama gari mafi aminci. Cikin 'yan ƙananan shekaru manzon Allah ya tsara hanyar da aka bi aka magance matsalar tsaro. Wai yanzu ba za mu kalli irin wannan rayuwar ba, mu ɗabbaƙa ta a ƙasashenmu, a yankunanmu, yankunan da kullum ake jajen rashin tsaro. Muna al'ummar annabi Muhammadu, mun zo mun tattara mun zuba ido mun ce gwamnati ce za ta mana maganin tsaro. Wani abun ya fi ƙarfin gwamnatoci. Yanzu misali, bari in misali da jiha ta, saboda ina da ɗan wani ɗan ma'aluma, ina da wani ɗan sani akan abin da yake faruwa a jiha ta Katsina. An yi lokacin da jagoran jihar, gwamnan Katsina, ya fito a public, duniya tana jin shi, ya yi fira da wata gidan rediyo babba, ina zaton DW ne, ya gaya wa duniya cewa akwai local government guda a Katsina, police station ɗaya gare su. A wannan police station ɗin ƙwara ɗaya, bindiga ƙwara tara ce kawai. Kuma a cikin bindigogin nan tara, guda biyar ne yanzu in an ɗauka ana buƙatar a aiki da su yanzu za a aiki da su, sauran ba su da lafiya sai a yi gyara. Da kan shi ya ce to don Allah mutanen local government ɗin nan idan suka riƙe hannayensu suka ce suna jira sai gwamnati ta tsare su, aƙalla a local government ɗin nan akwai ƙauyuka sun kai 200. Ya ce ta yaya bindiga biyar za ta iya tsaro ƙauye 200? So da haka gwamnatin ta yi itirafi da cewa al'umma sai sun yi da gaske wajen kare kansu. Amma fa a irin wannan lokacin, Maulana Professor Ibrahim Makari wata shekara can baya ya yi wata magana, ya ce biyan kuɗin fansa ya kusa ta zama haram akan al'umma. A lokacin mutane suka yi ta cancakwata a kan shi, aka yi ta surutu, har malamai, abin mamaki, har malamai, wai ta ya zai haramta wannan? Wasu mata suke ai dan ba a kama nashi ba ne, in an kama nashi ba zai faɗa. To amma illar da ke ciki shine yanzu wata ɗaya da ya wuce da wani abu a yankin Zamfara, bandit Sun zo sun sanya ma al'umman wani ƙauye kuɗi naira miliyan 50. Miliyan 50, wai su ba su miliyan 50 don su bar su zauna lafiya. Saboda rashin zurfafa tunani na al'ummanmu, aka riƙa bi a sai da wannan, a roƙi wancan, aka haɗa 50 miliyan. Ka kalli 50 miliyan da girmanta, aka kai wa 'yan ta'adda. Abinka da ɗan ta'adda marar amana, kwana 2 da yin wannan abin suka dawo garin suka yanka mutum 30 da wani abu, yanka da wuka. Me amfanin miliyan 50 ɗin da suka ba su? Yanzu a zatonka wannan miliyan 50 ɗin da suka haɗa, da sai ce ba za mu ba da ba, bari mu je mu siyo bindigu. In suka siyo bindigu aka raba wa matasa, akalla AK-47 50 ce a miliyan 50 ɗin wannan. A samu matasa a musu training, a ba su bindigu, matashi 50 da AK-47, wallahi in suka nausa daji inda 'yan ta'adda suke, labarin da za a ji mai kyau ne, dan sai sun watsa wannan dabar. Duk da ake ta maganar cewa suna zuwa babur 200, wallahi ba gaskiya ba ne, tsoro ne kawai. In ka tsorata, babur 10 ma sai ka ce 100 ne, kuna ta gudu, suna kora ku kamar dabbobi. Wai shin bandit ɗin nan me suke da shi da ya wuce bindiga? Sun fi ka tsoron mutuwa fa. Duk da kake ganin su da rashin kunyan nan, su ma ba sa so su mutu. Duk garin da suka san yan gari in an zo kashe su suke yi, ba sa zuwa garin, ko ba haka ba ne? Al'ummar musulmi, duk wannan maganar da muke, ba yadda za a yi musulmi, al'ummar manzon Allah, mu yarda da kaskanci. Da mu manzon Allah ya faɗa mana me yake jefa mu cikin kaskanci lokacin da ya faɗa hadisin yusha ko anta da alaikumul umamu kama da al-qasatu al-aklatu ala qasatiha. Ko ya ce ya kusata al'ummatai su yi muku taron dangi kamar yadda mutane suke taron dangi akan abinci idan an fito abincin biki a katon tire, ba haka za ga mutane suna ta zuwa da gudu ba? Yace to wata rana al'ummar musulmi haka jama'a za su yi maku. Sai sahabbai suka ce amin qillatin yawma idhin ya rasulullah, mun zama kaɗan ne? Musulmi sun zama kaɗan ne? Manzo Allah ce Allah la kafir, kuna da yawa, lakin gusa'un ka gusa'i, sai kawai kun zama kamar kumfan teku, yawa ne ba amfani. Manzo Allah da ya faɗi menene sirrin wannan, ya ce abu biyu ne zai ja muku wannan kaskancin: hubbud duniya wa karahiyatul maut. Daga inda al'umma suka fara son duniya, son sai sun rayu a kowane irin at any how, suka fara tsoron mutuwa, shikenan duk abin da aka ga dama za a yi musu. Yanzu dan Allah dan Annabi, mutumin da yake a inda bandit suka yi kaka gida, ba ya da, akwai garuruwan da na samu labari za su zo da rana su rayu a garinsu, yamma na yi duk wani namiji ya fita ya bar gari, za a koma daji kan itatuwa a kwana saboda tsoron bandit za su shigo. Sun kwashe dabbobinku, sun sa kun sai da gonakinku, in ma ba ku sayar ba, ba za ku noma ba. Dan Allah, menene amfanin sha'awanka da rayuwa? Kai kukan kura mana ka faɗa musu kawai, in ma sun kashe ka kai shahada. Me da ka zauna da rayuwar cikin wannan kaskanci, me ribarta? Baka da abinci, baka da abin sha, baka da kwanciyar hankali. A kama matarka a gabanka a yi mata faɗe, a kama ƴarka ko mahaifiyarka a gabanka a yi mata faɗe. Wacce me kake so a wannan rayuwar ne? Saboda al'ummar da ke rayuwa irin wannan, sai an koma an koyi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a su kwaci kansu da kansu. Gwamnatocin nan, musamman namu da nake faɗa, ina yawan magana akan namu dan na san me ake faruwa. A shirye suke su tallafa ma al'umma su kare kansu saboda sun san ba za su iya ba. Dan sanda nawa ke Najeriya? Duk gaba ɗin Najeriya dukanta. 'Yan sandan da ke Najeriya yau, da jiha ɗaya za ta hargitse, 'yan sandan da ke Najeriya aka zuba su a nan jiha ba za su iya kwantar da tarzoma ba. Sura al'ummar musulmi, dole sai mun kalli ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana rayuwa. Akwai wani abu, Annabi alaihi salatu wasallam ce unsur akhaka zaliman aw mazluman. Ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta ko wanda ya zalunci, duk yan uwanka ne, ka taimake su. Sahabbai suka ce mun san yadda ake taimako wanda aka zalunta, amma ya Rasulullah, ya ake taimakon azzalimi? Yace ku yadda duk za ku yi ku hana shi zalunci, kun taimake shi.
Da za a hana zaluncin nan suna da yawa. Aƙalla yau za ka zo ka iske a gari, a unguwarku, ga gidanka ga gidan makocinka, ba ya da aikin fari ba ya da na baki, kawai sai ka ga ya fara tasarifi na kuɗi, ya sayo babur sabo, ya rushe gidan shi yana gini, yana ta facaka da kuɗi. Why not ba za ka yi report ɗin shi ba? Hukumomi su fara bincike kai, saboda duk inda kaga wannan shigantakar tana faruwa, ko dai waɗannan mutanen su ne bandit ɗin ko su ne informers. Amma kana jin tsoron idan ka ba da rahoton shi aka zo aka kama shi, yan uwan shi abokan ta'addanci za su zo su kashe ka. To da ba su zo suka kashe ka ba saboda ka rage mugun iri, za ka tara kuɗi ka kai musu su ƙara ƙarfi kuma su zo su kashe ka. Saboda haka al'ummar musulmi, mu kalli ya manzon Allah ya bi ya shimfiɗa zaman lafiya da aminci a faɗin duniya. Abin da yasa na yi tarkizi a irin wannan maganar yanzu, al'ummar mu a arewacin Najeriya ba abin da yanzu suke buƙata kamar zaman lafiya. To amma a ina za a je a nemo zaman lafiya? A barikin sojoji ko a ta 'yan sanda? A dawo sirar Annabi Muhammad, a gaya Annabi Muhammad ya bi ya shimfiɗar da aminci a ban ƙasa, aka zauna lafiya. A lokacin da Qur'ani ke ce mana kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ala shafa hufratin minan nari ɗin nan fa akan ma'anan komai al'umma ta kai kimma wajen lalacewa manzon Allah ya zo, amma sai da ya maida ta kimma wajen gyaruwa cikin shekara 23. Komai sai da ya daidaita mana. Abubuwan sun dawo sun fara lalacewa ne bayan ya wuce, sahabban shi sun wuce, saboda ba ma bitan abubuwan da suke faruwa. Saboda al'ummar musulmi, ka in tsawaita, akwai malamai da dama a wannan majalisi. Abinda nake so in faɗa da ƙarshe shine mu koyi darsa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa alaikum salam wa. Ya magance mana matsalar tsaro, ya magance mana talauci, yadda ya zo ya iske Madina cikin talauci, ya zo ya ɗora al'umma su je su yi noma, su je su yi kasuwanci, kar su zama ci ma zaune, kar su zama mabarata. Haka da ciki ɗan ƙaramin lokaci sallallahu alaihi wasallama ya mai da mazauna Madina su ne aghnal aghniya, su ne mafi wadatar wadata a wannan lokacin. To ta yaya za ka zo kana al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka kwanta ka zama ci ma zaune? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo a zamanin shi a Makka, tsakanin Makka da Hijaz, Makka da Madina, mutumin da zai iya rubutu da karatu kwata-kwata mutum 17 ne, su kaɗai suke iya rubutu da karatu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya mai da mu'uzzam ɗin sahabban shi masu rubutu da karatu. Mato ya iske al'umma cikin jahilci, bai bar su ba sai da ya ilmantar da su. To duk wani abu da zaka ce sunan shi matsala, Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara 23 sai da ya magance wannan matsalar. Kuma abin da zai burge ka, ba wai abubuwa ne aka riƙa yi kamar mu'ujiza kawai aka yi aka magance ba. A'a, shimfiɗa ƙa'idoji ya riƙa yi, ya riƙa nuna wa mutane in aka yi kaza za a warware matsala kaza, in aka yi kaza za a warware matsala kaza. Don me? Saboda idan mu'ujiza ce yayi abubuwan suka warware, bayan ya tafi wa zai dawo kuma ya sake wata mu'ujiza abubuwa in sun cakuɗe su warware? Sai ba da ka'idoji a sunnar rayuwa ne kawai, in kuka bi kaza za ku zama kaza. Me ya sanya har yanzu muna wasu lokuta muna karanta nassoshin hadisan manzo Allah ma ba ma gane karatun da ke ciki? Wata rana ya taɓa fitowa daga gida, sai ya ji a gonakin bayan gari ana ta hayaniya haka kamar dai ana aiki. Ya fito ya ce, me kuke yi? Suka ce muna ta abirun nakal, wannan killi ko abinda ake wa dabino na killi ake ce masa, ban san da wannan yaren nan garin me ake cewa ba, mu dai wajen mu killi ake cewa, ana wa dabino har dan ma haka ake cewa ko. Sai cewa yayi, ai ko ba ku yi ba zai yi, ko ba ku yi wannan wahala ba ai dabinon zai nagarta. Shikenan, tunda manzo Allah ya faɗa, sai suka sauko. Lokacin kakan dabino, dabino sai ƙin kyau, ji sai ya yamure ya lalace. Me yasa manzo Allah ya faɗa musu waccan maganar, kuma yau sai suka ga gashi a zahiri abun bai yiwu ba? Sai manzo Allah ya ce, ah, wai bana me ya samu dabino ne duk ya lalace, naga duk dabinon baya yi.
Suka ce ya Rasulullah, ai wannan kilili ɗin nan ne da ake yi, dama ana yin shi ne saboda dabino ya nagarta, in ba a yi ba dama haka dabino yake zama, kai ka ce ba sai mun yi ba. To karatun da zai fidda mana a nan sai cewa yayi duk abin da na zo muku shi daga Allah na ce kaza ne ku ansa, amma abin da yake lamarin duniya ne, a duniya ake tsara kaza dan kaza ya faru, sai ce to kun fi ni sanin wannan, ku je ku tsara yadda mafitar ku take. Yanzu dan Allah a haka manzan Allah ya bar mana wata ƙofa da za mu zo mu kwanta mu ɗaure hannayenmu mu ce Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu yi tashi mu yi aiki. Addu'an duk da muke yi muna zolayen kanmu ne. Ba na ce addu'a ba ta ansuwa ba ne, amma bari in yi ƙarin bayani dan a gane me nake nufi. Dan in ban yi ƙarin bayani ba yanzu nan wani zai ce na ce addu'a ba ta ansuwa. Addu'a tana ansuwa. Amma lokacin da aka je yaƙin Badar, ana yaƙi tsakanin musulmi da kafirai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake a tent din shi yana ta addu'a, yana har mayafin shi na sauka. Sayyidina Abubakar yana kamawa yana maida masa kai da addu'an ta yawa. Manzo Allah ya ki tsayi, ya ki ko ya zauna, yana tsi, yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a, yana hawaye. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka bar addu'an haka, Allah ya ansa. Amma manzo Allah bai saurare shi ba. Me yake gaya wa Allah addu'an? Yana ce ya Ubangiji, waɗannan al'ummar da na fito da su yau su kaɗai ne masu bauta maka a ban ƙasa. In ka bari aka halakar da su shikenan ba sauran mai bautar ka akan ƙasa. Ya Ubangiji ka ba su nasara, ya Ubangiji ka tabbatar da su, ya Ubangiji ya karya kafirai. Abinda nake nufi, wannan ba addu'a ba ce? Akwai addu'a mai garanti kamar ta Annabi Muhammadu? Da sai ya ce ku dawo wurin fa kawai mai addu'a, Allah ya kakkarya kafiran nan. Ya yi haka? Bai yi haka ba. Yana so ya gaya maka sunnar rayuwa aiki ake sai a yi addu'a. Amma yanzu misali ka zo ka samu tirela ko jirgin ƙasa yana tahowa, sai ka ce ai Shehu Malam Muhammadu mai kasuwa ya bani wata laya, ya ce idan na riƙe ta na kwanta akan wannan ko jirgin ƙasa ya bata kaina ba zan mutu ba. Ka zo kanka. Shehu Malam mai kasuwa da ya baka layar kuma bai ce ka je ka kwanta akan hanyar jirgin ƙasan ba. Ya baka layar tsaro misali nake ko addu'a ka haɗa ta da aiki. Amma ka zo ka tari aradu da ka sai ka ce ai kawai za ka yi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Ai na manzo Allah ba haka ya koya maka ba. Ana so a faɗa maka ka yi addu'an ka yi aiki. Lokacin da aikinka ya gajiya addu'ar sai ta zo ta cika. Shi ne abin da ake nufi. Dan shi ya faru a Khandak. Ka san yaƙin Khandak ba a yi ba, kawai iska Allah ya turo ya kacaccala kafirai. Amma shin manzo Allah zama ya ce kawai mu zauna zan yi addu'a iska ya zo kacaccala kafirai? Fita yayi aka ce a gina ganuwa saboda jama'ar da suka taho sun fi ƙarfin mutane su. Ai abin da ya faru a Khandak kenan, sun fi ƙarfin mutane su, amma mu yi wani abu da zai hana su shigo mana gari. Shine aka yi ganuwa. A ginin ganuwar nan manzon Allah da hannun shi ya riƙa ɗaukan diga yana sara rami, har saboda tsananin yunwa, saboda aiki ya sha kai kuma ga yanayin da ake ciki, Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗauki wani ɗan dutse ya ɗora a cikin shi ya ɗaure da tsimma saboda ya ɗan samu ƙarfi. Wannan ne ya sanya Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ruga gida ya ce a gidansu akwai ɗan abin da za a dafa wa manzon Allah, wanda wannan mu'ujizar ta taksiru ta'am ta faru. Sai da suka gama tsarawa tas abin da za su iya yi, sai suka bar wa Allah, suka yi addu'a. Sai Allah ya kawo iska ya ruguza rundunar kafirai duka. Mu je Hunain. Me ya faru a Hunain? A Hunain sai da mu'uzam ɗin al'ummar musulmi sun zo su 10,000 har suna cewa lan nukusara al-yawma min qilla. In dai dan muna yan kaɗan muke zuwa yaƙi mu karye, bana ba za mu karye ba. Allah ya ce a'a, shi abin da yake ba da nasarar yaƙi shine taimakon Allah ba yawa ba. Da suka je tun da sun riga sun yi alfahari da yawa, da suka je da aka fara yaƙin sai da ya zama tsakanin al'ummar musulmi kaf mutum 10,000, mutum 12 ne kawai tarihi ya ruwaito ba su ruga ba. Amma 11,000 da wani abu da 900 da wani abu sun ruga, mutum 12 suka wanzu tare da manzan Allah kaɗai. Sauran duk sirranta a nagari. A nan ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce anan nabiyyu la kadhib, annabun Abdul Muttalib. Shi ma wannan wani karatu ne da zaren shi za mu ɗauka zai tsawo. Amma kawai ina so mu isa zuwa ga me ya faru. Annabi ya sa Abbas ya yi ƙugi ya ce ku ce ka ce musu su dawo.
Sahabbai suka dawo. Da aka ci gaba da yaƙin, ana yaƙin, abubuwa suka rincaɓe. Manzo Allah bai ce sahabbai ku jira zan yi mu'jiza ba. Suna can suna yaƙin sa nan yayi mu'jiza, ya ɗauki ƙasa a tafin hannun shi ya watsa wa kafirai, ce shahatul wujuhu. Sai zama duk kafirin da ke wurin ƙasar wannan ta shiga idan shi, sai ya zama na sun rinsa idanunsu sun gigice. Ka san mutum idan ƙasa ta cika idan shi, ta kan shi yake, baya ganin gaban shi. Sai suka ruɗe suna yadda makamai, suna ta murza idanu, aka bi su aka sassare. Duk wannan darussan rayuwar Annabi yana nuna mana mu yi aiki, mu yi addu'a. Amma yanzu muna hali na rashin tsaro, al'umma suna haɗa miliyan 50 suna ba 'yan ta'adda su sai makamai, kuma a ce wai ai addu'a. Ai abu na farko da za a fari a ce kar ku ƙara ba su kuɗi. Wannan miliyan 50 ko miliyan 30 ɗin nan in kun tara ku sai makami, kuma ku fito. Gwamnati ta ba ku dama ku fito ku kare kanku. Yana magana akan gwamnatin mu na Katsina, na san wannan. Gwamnati ta ba ku dama ku fito ku kare kanku, sannan sai abu da addu'a. Saboda duka abubuwan da suka rikita mu, abin da nake yawan faɗa kawai shine nesa da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa zaka ga abubuwan namu duk sun rikirkice. Amma da za mu dawo mu kalli yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara al'amura, ya kuma sa ka'idojin da ya ce in an bi kaza za a yi nasara iri kaza, wallahi tallahi al'ummar musulmi yanzu da mun wuce inda muke. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da tunaninmu cikin bin sirar Annabi Muhammadu, bi na darasi, bi na ɗaukar izina, bi na koyi. Domin da Qur'ani ya gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Wanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ta maimaita mana albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Lima Allah ya bashi lafiya. Sauran waɗanda suka gabata a wannan unguwa daga cikin dattijai, Allah tabaraka ta'ala ya musu gafara. Dukkan magabatan mu waɗanda muke da sauran rayuwa, Allah tabaraka ta'ala ya inganta rayuwar mu, ya sa mu zama mun rayu cikin soyayyar Annabi Muhammadu, mun mutu cikin soyayyar Annabi Muhammadu, mun tashi a cikin masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shugaba Malam Bakar, Allah ya saka muku da alkhairi da ku da duk waɗanda kuka tsaya cikin wannan hidima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.